الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وضروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Asabar, 26 ga watan Almuharram, hijiran manzan rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Maka zuwa Madina na da shekara 1443, wanda ya yi daidai da 4 ga watan Satumba shekara ta 2021. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka, Markazu Abdullahi bin Abbas, wacce take anguwar Kwarbai cikin garin Zaria. Allah ya ƙara haɗa mu a ƙarƙashin inuwa da lemar wannan majalisi mai albarka, majalisin Alƙur'ani, littafin da muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kullum ya ƙara mana fahimta mai zurfi ga wannan littafi da ma'anoninsa da sirrorin da ke cikinsa, fahimtar da za ta ƙara mana tsoron Allah, ta ƙara mana kusanci, ta tsarkake zukatanmu, ta narkar da duk wani datti da yake cikin ɗabi'unmu ko al'amuranmu na yau da kullum, fahimtar da za ta yi riƙo da hannunmu hatta zama sanadiyya kai mu birnin rahamar Allah da samun yardarsa. Wannan shine majalisinmu na 57. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana waɗannan majalisai da muka kulla, kuskuren da muka yi a cikinsu kuma Allah ya mana gafara, ya canza su, ya juyar da su su koma aikin lada da kankaran zunubai. Majalisin da ya gabata, idan ba a manta ba, mun tafiyar da shi akan karanta tambayoyi ne, inda ina tuna tambayar ƙarshe da muka karanta tana da alaƙa da matsalolin aure. Ba na tuno asalin tambayar, amma dai abin da zan iya tunawa, bayan wannan tambayar mun ta samun tambayoyi da yawa ko kuma neman alfarmar cewa kamar yadda aka yi magana akan matsalolin auratayya, kuma aka ɗan ambaci wasu ɓangarori na mata, to su ma mazan suna da abubuwan da ya kamata a ce an tunasar da su kuma a ja hankalinsu a kai, musamman abin da yake da alaƙa da rayuwa ta ko unkula da take fitowa daga wasu daga cikin mazaje, wanda ko shakka babu wannan bai da alaƙa da koyarwar Ƙur'ani ko koyarwar hadithan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Alƙur'ani ya mana umarni: wa ashiruhunna bil ma'ruf, fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. In ma ba a samu kyautatawar ba, to amma ana ƙoƙarin a toshe ƙofar tunanin rabuwan ne, to fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu da lafuzzansa, ya ko khairukum khairukum li ahli, ya koyar da mu da ayyukansa. Ana so a ce da kai, kamar yadda kake bin sunna a wajen sallah da azumi, to haka ake so ka bi sunna a mu'amala a cikin gidanka. Ba wannan ɓangaren 80 nan kuma zero. A'a, ana so a tafi ne tare. Ka ji an ce manzon Rahama sallallahu ga yadda yake yi a cikin gidansa, yana taya mata aiki, yana kaza, yana kaza, daidai gwargwadon yanayi da damar da ta samu. Ka kwatanta kai har ɓangaren mu'amala ta ƙauna da nuna so da soyayya, duk sai da aka nakalto mana. An nakalto ne ka ce, "Oh, manzan Allah kenan." Sansan a'a, eh, manzan Allah kenan, haka ne, kai koyi kuma. Shi yasa malaman tafsiri da malaman fiqhul al-ahadith da suka zo suna magana akan matsaloli na zamantakewa da suka ɗan faru a rayuwar manzan Allah sallallahu da matansa, suka ce daga cikin manya-manyan hikimomin faruwar haka shine mu samu karatu. Din idan rayuwar manzan Allah ta zo ya rayu da iyalansa ya wuce, ba wani, ba wata damuwa, ba wata matsala, to kai Malam Ɗanladi ko Ahmad, in ka samu kanka a cikin matsala, da wa za ka yi koyi? To shi yasa har a gidan manzan Allah sassana, duk da cewa nan ne maɓuɓɓugar haske, nan ne gida mafi daraja a bayan ƙasa, kuma ba za a ƙara yin irin shi ba har abada, amma kuma aka samu rashin jituwa, aka samu kishi a cikin gidan, aka samu kaza, aka samu kaza, har aka ƙaurace ma manzan Allah sallallahu, har a yini ba za a yi ma Annabi sallallahu magana ba. Kaga a wani karatun ana so ka iya bambance tsakanin annabi azzauj, annabiyu annabi, annabiyur rasul, annabiyu tajir, annabiyul muallim, annabiyu sallallahu alaihi wasallam. Ka iya gane wannan. So annabiyu azzauj, in aka shigo annabiyu azzauj, annabi miji, to kamar yadda sauran maza suke a gida, akwai abubuwan shi ma da ke faruwa haka. Zai iya shigowa gida, annabi shine misali haske cike abin nan, maganin duhu, amma zai iya shigowa wata matar kawai ta dan bata rai. Me dalili? Ba saboda shi ba, ba saboda shi a matsayin annabi ba sassana, saboda shi a matsayin miji. Fikihu ne wannan, karatu ne. To in ka shiga makarantar, sai ka dumbuzo karatun gaba ɗaya. Idza ma saqatta ala baidarin fa hausil ala sumbulil hasili, kamar yadda Sarruji yake cewa, idan ka fada rumbu, to kai iyakan yin ka kwaso abin da zaka iya kwasowa. Kar ka kwaso sallah da azumi kawai. A'a, ba sallah da azumi ne kawai a cikin rayuwar annabi. Akwai abin da ya shafi gida, girmama iyali, mutunta su, nuna musu ƙauna. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda bai kamata a ce wanda yake son bin tafarkin manzo Allah sallallahu ya gafala ko ya sakaci a kansa. Kuma yana da kyau mu gane cewa su bayan Allah nan mata, wato Allah ya musu wata halitta ce daban, ba irin tamu ba. High level of emotional fragility, ƙarshen matakin ƙololuwa na zama tangaran, yanzu za su iya fashewa. Saboda haka ko magana za ka yi, ka lissafa me za ka faɗa. Saboda idan ka in ta an tayo maka magana misali mara daɗi, kai ma ka an taya, to innakum idan mithluhum, ka zama ɗaya kenan. Ita mablaghu min al-ilm kenan, kai kuma sai ka sa filtration process, a take, a tace, sai ka mayar mata da mai kyau, sai daga sai ta zo ta ji nauyi. Har masu hikima suke cewa, meye sirrin da ya sa a ƙur'ani sai ka ga kamar ana kaffa kaffa da mace ne, ba a so ta yi baƙin ciki? A ƙur'ani mace da aka ce da aka nuna ba a so ta yi baƙin ciki, ko adadin yadda aka nuna ba a so mace ta yi baƙin ciki, ya fi yawa idan ka kwatanta shi da namiji. Misali, wala ta khafi wala tahzani inna radduhu ilayki. Ba a so mace ta yi baƙin ciki. Faraja'naka ila ummika kai taqarra ainuha wala tahzan. Ta yi baƙin ciki.
Sunan da yawa. Saboda haka mu gane cewa ita mace maɓuɓɓugar natsuwa ce a rayuwar mutane, tarbiyya ce ga al'umma. Idan aka firgita ta rasa samun saiti, ba wanda zai saiti kenan. Shi yasa ta wani babin mutanen da ba su taɓa ƙirga narkewa akan soyayya da nuna ƙauna ga iyali akan aibu ba, balma suna ƙirga shi a matsayin wani ɓangare na ranka da yake da rai. Idan baka da wannan, to kaman baka da rai ne. Shi yasa har wani daga cikinsu yake cewa idan anta lam ta'shaq wa lam tadri mal hawa, in baka yi soyayya baka nuna ƙauna ba, to kawai ka zama jaki mai ana bashi ciyawa. Saboda wani ɓangare ne na rayuwa, kai ma zuciyarka tana buƙata, sannan wani na kusa da kai yana buƙatar ka nuna mai ƙauna din ya samu natsuwa. So ita kuma mace da zarar ka nuna mata ƙauna, daga nan ne za a ce udkhuluha bi salamin aminin, za ta buɗe maka ƙofofin zuciyarta ka shiga, ta taqallabu fiha haythu tasha. Sosai. Wato mutane ko wani karatu ne da yawa ba a fahimtar shi, ko kuma mun fahimta muna sakaci a kansa. Ita mace kamar wata neutral wuta ce, yadda ka abin nan in ka haɗa ta da kaza ta ba da kaza, in ta haɗa kaza yadda ka yi. Saboda haka kana nuna mata waɗannan martabar da kimantawa da kaza da kaza, to kana ƙara ce mata ta mutu dan kai ne ba. Mun fahimta? Saboda haka mu gyara, kar ka taɓa ɗauka nuna ƙauna da nuna kaza da martaba wai gajiyawa ce, a karta raina ka karta, duk babu wannan jama'a a babin aure. Wani na tuna, ina tuna da ɗaya daga cikin mawaƙan da suka shahara da narkewa a babin ƙauna. Mahaifinsa abin ya dame shi cewa kamar ga yaron shi ya zama majnunu Laila, yadda ake cewa Qais ya haukace ya zama abin. Sai aka ba mahaifin shawara, aka ce abin da za ka yi, ka zo da shi ɗakin Ka'aba. Idan ka zo da shi ɗakin Ka'aba, sai ka sa ya je multazam tsakanin ƙofar ɗakin Ka'aba da Hajarul Aswad, inda ana sa ran addu'a ta karɓu, ka sa ya zo ya manni da wajen ya yi addu'a cewa Allah ya ce Allahumma arihni min hubbi Laila, Allah ka cire mun san Laila. In ji mahaifin kenan shi, saboda ya ga ɗan shi zai rayuwar ɗan za ta salwanta. To shi gogon naka da ya tashi da ya zo ya mannu da Ka'aba sai ya ce Allahumma la turihni min hubbiha, Allah kar ka cire mun ƙaunarta, Allah ka ƙara samun santa, saboda yana jin wata rayuwa a cikin ƙaunarta. Har ya kai yana yayi wasu waƙoƙi da ya faɗi wannan maganan sai mahaifin ranshi ya ɓaci, yana jiyawa sai rufe shi da duka. To shi kuma ɗan sai wata ƙasida mai motsa zuciya. Zan faɗa mana baiti ɗaya tal mu ci gaba da karatu, majalisin Ƙur'ani muke. A ciki da ya baitoci da yawa har sai inda yake cewa ya rabbi la taslubanni hubbaha abadan wa yarhamullahu abdan qala amina. Ya Allah kar ka cire mun santa har abada. Ya Allah duk bawanka da ya ce amin, Allah ka ji kanshi. Ku ce amin ku shiga. Tun ya ce abdan qala amina har abada kenan. So a taƙaice mu gane yadda ake ɗaukan wannan babi, wani abinci ne na zuciya, wani ɓangare ne na rayuwa. Saboda haka Allah ya sanya wance a ƙarƙashinka, a mutunta juna, a karrama ta, a mutunta ta, a yi rayuwa ta mutunci da girmama juna, wanda wannan shine abin da ya dace da Ƙur'ani kuma ya dace da koyarwar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. A karatunmu na yau yana da alaƙa da wasu abubuwa ne da za mu tsinto a ƙarshen karatun da muka tattauna a majalisai da suka gabata a kan ƙa'idojin Wannan littafi mai albarka, ƙa'idojin Ƙur'ani. Idan ba a manta ba, mun tattauna akan ƙa'idojin nan, tattaunawa mai faɗi, mai yalwa, wanda ina sa ran kowa ya samu wani guziri a wannan babu. Na ji daga bakin mutane da yawa suna faɗan yadda ƙa'idojin nan suka yi musu tasiri. To ba su ba, ni ma ina cikin karatun suna man tasiri, wanda wannan yake nuna albarkar wannan littafi, da mai faɗan da mai sauraro da mai karantawar da mai kowa zai samu albarka daidai gwargwadon abin da Allah ya kaddara ya samu. Kamar yadda ƙur'ani yake da alaƙa da mawdu'ai daban-daban, za ku iya tunawa mun yi wannan karatun, muka ambaci cewa Suratul Fatiha ita ma an gina ta ne akan mawdu'ai guda bakwai, in za ku tuna, ko tauhidi, ma'ad da sauransu. To haka ƙa'idojin nan, tunda an yi su ne domin su taɓa rayuwarmu gaba ɗaya, to su ma ƙa'idojin in ka ɗauko su suna da alaƙa da waɗannan mawdu'an guda bakwai. Mun fahimta? Sau da haka akwai ƙa'idojin da suke da alaƙa da tauhidi, akwai ƙa'idojin da suke da alaƙa da komawa ga Allah, ma'ad, akwai ƙa'idojin da suke da alaƙa da al'ibadat, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ko akwai ƙa'idojin da suke da alaƙa da alƙasas, ihdinas siratal mustaqim. Mun fahimta? So waɗannan lunguna ne masu muhimmanci wanda idan ka fahimce su zai taimake ka, ko za su taimake ka wajen fahimtar alƙiblar da za ka tattauna a kanta a kan ƙa'idarka da kake magana a kai. Wani abu mai muhimmancin gaske shine, yana da kyau idan ka samo ƙa'idar, ka fahimci cewa ƙa'ida ce, ka yi ƙoƙari ka fahimci akan wani babi za ta shiga. Wannan ƙa'idar tana magana ne akan tauhidi asali, sannan sai ka game hukuncinta da bayani a kanta, koko tana magana ne akan kaza, koko tana magana ne akan sauran mawdu'an. Bayan waɗannan ƙa'idojin akwai shibhu ƙa'ida. Ƙa'ida mun yi bayaninta, ita ce ƙa'idar da za ta shiga kowane ɓangare na rayuwa. To akwai shibhu ƙa'ida, ita kuma tana taɓa wasu ɓangarori ne na rayuwa ba duka ba, kuma akwai su a Ƙur'ani da yawa. Misali, Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da labari a cikin ƙissar Yusuf alaihi salam: falamma stai'asu minhu khalasu najiya qala kabiruhum alam ta'lamu anna abakum qad akhadha alaykum mawthiqan min Allah wa min qablu ma farraqtum fi Yusuf falan abraha al-ardha hatta ya'dhana li abi aw yahkum Allah li wa huwa khairul hakimin. Da suka zo ‘yan uwan Annabi Yusuf, aka suka ja, suka ja, suka ja cewa ya yi musu alfarma, ya ɗaga musu ƙafa su tafi da ɗan uwansu wanda ake tuhuma da sata. To Allah ya ce falamma stai'asu minhu, da suka ɗeba ƙaunar cewa kai, wannan mai mulkin ko wannan jagoran ba zai saurare mu ba, to sai suka mene? Khalasu najiya, sai suka koma gefe suka shiga tattaunawa. Wannan shibhu ƙa'ida ce, shibhu ƙa'ida ce. Me nake nufi da shibhu ƙa'ida? Ana so a ce da kai duk sanda wani abu ya yi tsauri, to ba kawai sai ka miƙe ƙafa ka ce ai shikenan ba zai yi ba, sai kai tunanin wani alternative. Falan masai asu minhu, ku kalli lafazin fa, lokacin da suka yanke ƙauna, to me ya kamata? Za kamata ne a ce falan masai asu minhu zahabu. Shine abin da yawancin mu muke yi yanzu. Da ka buga wannan kofan bai yi ba, kawai ai wallahi na ka ba zan samu ba, sai ka tafi. A'a, falan masai asu minhu khalasu najiya, lokacin sai aka fara wani sabon meeting, ya za a yi? Mun fahimta? So ka ɗabbaka wannan shibhu ƙa'idan a rayuwarka. Duk lokacin da ka bi nan, ka bi nan, hanyar ba ta buɗe ba, to sai ka tsaya kai tunani me yasa ta ƙi buɗewar.
Mun fahimta? Ƙarfi na ne bai kai ba, to waye ce dole sai ni kaɗai? In kira wani ya taya ni buɗewa mana. A'a, ko kuma inda nake girgizawan ba a nan ne yake ba. A'a, kila mabuɗin ne bai da kaifi, ya dakushe, kila kaza, kila kaza. A'a, kila wani dutse aka sa ta baya, ashe ba ta nan zan buɗe ba, in je in zaga in cire dutsen. Mun fahimta? Falan masai asu minhu khalasu najiya. Shi yasa Larabawa suke da wata ka'ida da ta magana, suke cewa la yatruku saqa illa mumsikan saqa. Ba mutumin da zaka gan shi riƙe da wani abu kawai kaga ya sake shi, sai in har ya kamo wani abu ne. Amma bai kama wani abu ya saki wannan ba zai yi ba. Saboda haka su yanzu da suka tabbatar cewa wannan sak ɗin da suke kama da shi na neman alfarman a ɗaga musu kafa ba zai yi ba, to sun saki, to amma sun kama wani, sun shiga wani sabon tunani, mitin ya za a yi. To shine babban su ya fara magana, alam ta'lamu anna abakum qad akhadha alaykum mawthiqan, har zuwa ƙarshe, wanda kuma ba kissar bace darasin. Daga cikin shibhu ƙa'idojin nan, shibhu ma'ana kamar ƙa'ida ce, kamar ƙa'ida ba ta gama zama ƙa'ida ba misali, amma kuma wani yanki mai tsoka nata yana nuna cewa ƙa'ida ce. Tunda muna magana akan kissar Yusuf alaihi salam, mu ɗan shiga ciki mu fito da wannan ƙa'idojin. Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin mafarkin sarki. Wa qala al-maliku inni ara sab'a baqaratin simanin yakuluhunna sab'un ijafun wa sab'a sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat. Ko ya ayyuhal mala'u aftuni fi ru'yaya in kuntum lirru'ya ta'burun. Qalu adghathu ahlam wa ma nahnu bita'wil al-ahlam bi'alimin. Har zuwa Yusuf ayyuha siddiq aftina fi sab'i baqaratin, har zuwa ƙarshe. Wannan mas'alar ko waɗannan ayoyin, idan ka tashi zaka mu'amalance su a matakin farko, abin da ka kalla, ɓangaren da ka kalla kana so ka gane meye topic ko meye maudu'in ka'idar, maudu'in ayoyin, shine zai fara tsukar da tunaninka ya sa ka samu inda za ka fuskanta. Yanzu wanda ya fara kallon ayoyin nan a babin mafarki ake magana daban, abinda zai hango daban. Wanda kuma ya fara kallon a mafarki ne amma wanda yake da alaka da tattalin arziki, to zai fi mai da tunaninsa da akalar hangen nesansa akan abubuwan da suke da alaka da tattalin arziki ko kuma harkar noma da makamantansu. Wanda kafin mu je zuwa ga shibhu ka'idar, ita wannan kissar, waɗannan ayoyin da suke kunshe da kissar Annabi Yusuf, Suratu Yusuf, jama'a, wani teku ne wanda girman shi ya wuce yadda kake tunani na fa'idoji. Ni a karan kaina waɗannan ayoyin na Suratu Yusuf ban san irin tasirin da suka yi mun a rayuwa. Wani lokaci har sai ka manta da kanka in kana karanta Suratu Yusuf da fa'idojin da ke ciki. Wallahi akwai lokacin da har ban san sanda nake cewa fa'idojin wannan sura sun yawa, irin abin gashi nan ne ko ta kowane ɓangare. Saboda haka ina ba yan uwa shawara mu riƙa tadabburin ayoyi da ayoyin Qur'ani sosai, musamman kuma Suratu Yusuf. Akwai karatuttuka da yawa ga masu mulki, ga 'yan kasuwa, ga talakawa, ga malamai, ɗalibai, wanda 'yan uba suka sa shi a gaba, kaza duka karatuttuka daban-daban, tauhidi, kaza, abubuwan da yawa. A taƙaice, ka'idar ko shibhu ka'idar da nake so in fitar a nan ita ce, Yusuf sai ya ce, da yake ba da labarin, da yake fassara mafarki, sai ya ce: tazra'una sab'a sinina da'aban fama hasattum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun thumma ya'ti Ba'da dhalika sab'un thumma ya'ti min ba'di dhalika sab'un shidadun ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinun thumma ya'ti min ba'di dhalika 'amun fihi yughathu an-nasu wa fihi ya'sirun. Akwai karatu ana, amma dai a taƙaice abin da yake cewa, wannan mafarkin da sarki ya yi mafarkin gaskiya ne. Kafin ka ci gaba sai ka ce ashe ko ba musulmi ba zai iya mafarkin gaskiya, don ka samu fa'ida akan hanya ko ba sai musulmai suke mafarkin ya zama gaskiya ba. Yusuf ya ce sarki da ya mafarkin shanu guda bakwai kaza da sauransu, fassarar mafarkin shine, fassarar mafarkin ita ce tazra'una sab'a sinina da'aban, za ku yi shuka shekara 7 a jere. Fama hasattum, abin da kuka girbe, fadharuhu fi sumbulihi, ku bar shi a cikin zangarniyarsa, illa qalilan mimma ta'kulun, sai ɗan kaɗan wanda za ku ciro ala qadril haja, daidai gwargwadon buƙatar ku shi za ku ciro. To in kana so ka samu fa'ida a zamanance, shibhu ƙa'ida, sai ka ce me sirrin da ya sa Annabi Yusuf ya fassara wannan mafarkin da cewa a bar a yi shuka amma kuma an girbe a bashi a zangarniya, in an ciro to a ciro abin da ake buƙata ne. Kamar kai ne mai account da kudinka a ciki, kana da kuɗi a account sai ka ciro gaba ɗaya, a'a, fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun. Mun fahimta? An yi salary, to ka riƙa lasan salary kamar yadda ake lasan kunun kanwa. Amma in ka ciro faca-faca-faca, to ƙarshen wata ko da wata ya rabe za ka fara hamma. Mun fahimta? Wannan ana nuna maka har a yanzu ka gane cewa duk abin da baka buƙata, asali ma kar ka ciro kuɗin in baka buƙata, ka bar shi fadaruhu fi sumbuli a account ɗinka. Idan ka ciro to ka ciro saboda buƙata, sannan in za ka kashe, ka kashe bisa buƙata. Wanda wannan shibhu ka'ida ce wacce take da tasiri a rayuwarmu ta yau da kullum, musamman a lokacin da ake samun ɗumamar yanayi na tattalin arziki. Mun fahimta? Fama hasattum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun thumma ya'ti min ba'di dhalika 'amun thumma ya'ti min ba'di dhalika sab'un shidadun ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinun. Anan kuma shibhu ka'ida ce ta masu noma cewa duk yadda za a yi ka yi ƙoƙari ka bar irin shekara mai zuwa, shine illa qalilan mimma tuhsinun. Duk yadda za a yi kar ka cinye komai ka sayar da komai baɗi sai ka ƙara siyan iri. A'a, akwai karatun yana da faɗi, amma ban so mu ja da faɗi ne saboda kar mu fita daga asalin da'irar mu. Amma babban saƙon shine ka iya taskance abin da za ka ci, ka iya taskance iri wanda za ka yi shuka da shi idan Allah ya kai ka shekara mai zuwa. Wanda ƙarfin wannan fassarar ita ta sa sarki na ji wa qala al-maliku tuni bihi falamma ja'ahu ar-rasul qala irji ila rabbika fas'alhu ma balu niswati allati qatta'na aydiyahun. Saboda hikimar da ke cikin mafarkin nan, fassarar mafarkin Annabi Yusuf, yana gama fassarawa ba a ba da labarin cewa ga wanda ya je ya ce Yusufu ayyuhas siddiqu, ai ba a ba da labarin sai ya dawo ya fada masarki ba. Amma lokacin da ya je ya samu Yusuf, an ba da labarin ya zo, Yusufu ayyuhas siddiqu aftina fi sab'i baqaratin. Amma yanzu da aka fassara mafarkin, darajar fassarar ya kamata Ta kai fassarar mafarkin kamar walƙiya ne, ba a buƙatan ɗan saƙo, shi yasa duk aka tsallake. Kawai ba a ce an zo an faɗa ma sarki ba, ba a ce an ba shi labari ba, kawai sai ya ce wa qala maliku tuni bihi, ina mai wannan fassara? Wanda kuma wannan darasi ne ga masu mulki, duk lokacin da ka hango wani mai basira, to yi ƙoƙari ka jawo shi kusa da kai. Falamma ja'ahu rasulu, lokacin da ɗan saƙo ya koma wajen Yusuf ya ce an ce ka fito, to shi kuma Annabi Yusuf alaihi salam bai fito kai tsaye ya ce kawai ya fito daga kurkuku ba, a'a, fas'alhu ma balun niswatin lati qatta'na aydiyahun, koma wajen shugaba, wajen mai mulki, wajen sarki, ka tambaye shi wai ina labarin matan nan da suka yanke hannayensu, waɗanda ta sanadiyarsu ake tuhumar Yusuf. Ka ji wani kyakkyawan lafazi wanda ya fito daga kyakkyawa annabin Allah. Yanzu waye sanadiyar shigan shi kurkuku? Waɗannan matan ne? Ta ma shi me ya ce? Haba mala, wato babu karatu kamar na annabawa, saboda tarbiyya ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kamata ne misali in magana ce ta yau da kullum, Annabi Yusuf ya ce a koma wajen sarki a tambaye shi labarin matarsa da tuhumar da ta yi masa. Sai ce a'a, ka je a je a tambaya ina labarin matan da suka yanke hannayensu, ma balun niswatin lati qatta'na aydiyahum. Sai bai ma ambaci wacce ita ce sanadiyar. Ka iya bakinka, ka san me za ka faɗa. Shi yasa ka hadithin da al-Imam al-Bukhari ya ruwaito da Abu Huraira, Bukhari ya fitar, Abu Huraira ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da labarin Yusuf, yana bayanin karamcinsa da abubuwan ban mamaki na Annabi Yusuf. Ya fassara mafarki ba tare da ya ce a bashi komai ba, duk da yana da hurumin ya ce zai fassara mafarki da sharaɗin a fito da shi. Ma bai wannan. To da ma bai yi hakan ba, to ai ya kamata da aka ce ya fito sai ya gaggawar fitowa. A'a, sai ya ce akwai wata tsatsar da sai an narkar da ita, akwai wani datti da sai an tafiyar da shi. Mun fahimta? Fas'alhu ma balu niswati allati qatta'na aydiyahum. Waɗannan duka shibhu qawaid ne, ma'ana wasu ƙananan ƙa'idoji ne waɗanda suke da alaƙa da manyan ƙa'idojin da muka ambata, kuma da za ka koma can manyan ƙa'idojin za ka ga waɗannan ƙananan za su iya shiga a ƙarƙashinsu.
Wannan ba dai maganin kwaɗayi na ɗabi'ar mutum ba.
Maganin mene?
Kwaɗayin ɗabi'a ta mutane. Misali, kwaɗayin shi da fita daga halin da ke ciki, sai a yi muƙarana da misali yadda mutane a yau wani dalili na ƙanƙani.
Shine abin da manzo Allah sallallahu ya faɗa a hadithin Bukhari din. Har manzo Allah sallallahu yake cewa da shine a matsayinsa da ba lallai ya jinkirin tambayar cewa sai an je an tambayo ba. To wannan wata makaranta ce ta nuna cewa duk yadda kake son wani alkhairi, to in ya zamana a hanyar samun alkhairin nan akwai taɓa mutunci, akwai wani abu, to ya kamata a yi clearing ko a kautar da shi. Ina jin in ban manta ba, al-Imamul Qurtubi ne yake magana, yake cewa la'alla Yusuf alaihi salam da ya fito a lokacin ya fito aka bashi matsayi ba tare da an kautar da wancan tuhumar ba, to da har yanzu wasu mutane za su riƙa cewa a'a, kaga wanda aka yi tuhuma da kaza kuma an zo an bashi kaza. Kamar mu yanzu ana tuhumar wani da ya ci kuɗin kaza, kawai sai ka ji an ƙara masa double promotion. Ya kuke ji? Har gobe har jibi za ka riƙa ganin an yi ba daidai ba. To amma a wanke mutum fes, A ce ai he's competent, ya cancanta, babu ƙura, babu datti tare da shi. To aka ɗaga shi, sai kowa ya gaishe shi, ya jinjina masa. Mun fahimta? Kaga wannan karatu ne ga masu mulki, ga masu jagoranci, ga duk wanda zai ɗauki wani ya sa shi a wani matsayi. Ga dai tarbiyya ta Ƙur'ani, tarbiyya ta makarantar Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abubuwa masu muhimmanci waɗanda suke da alaƙa da samar da shibhu ƙawa'id ɗin nan, wasu ƙananan ƙa'idoji waɗanda suke da alaƙa da manya, shine lokacin da kake ƙoƙarin ka fahimci ƙa'idojin nan, to zaka yana da muhimmanci kai la'akari, mun sha faɗa, kai la'akari da yadda aka gina ƙa'idojin, kalmomin da ke ciki. To yanzu abin da za mu yi, ba za ka hango ba za ka kalli yadda aka gina ƙa'idar ba ne, a'a, wata kalma ce misali a Ƙur'ani, sai ka kalle ta ka ga cewa wannan kalmar tana zuwa sau da yawa, ta zo da yawa a Ƙur'ani. To zuwanta da yawa yana nuna ana so ta game, tana ɗauke da wasu saƙonni na musamman da ake so su gama rayuwarmu ne, shi yasa aka dinga maimaita ta. To sai kai karatu na musamman akan wannan kalmar, sai ka faɗaɗa tunani akai. Karatun yana da ɗan zurfi, amma za mu sauƙaƙa shi insha Allah. Ka ɗauki kalmar kullu misali. Kullu, me fasaran kullu? Gaba ɗaya? Na'am. To, an yi saɓani. Wani ya ce kullu gaba ɗaya, wani ya ce kullu kowanne, wani ya ce kullu duka. To wanne ne daidai? Yawwa, Allah saka da alkhairi. Ga malamin Ƙur'ani ya ce duka daidai ne. Haka ne kuma, duka daidai ne, amma ya danganta daga ina ta zo. Kullu kowanne ita ce take daidai da kullun ya'malu ala shakilatihi, kullun fi kitabin mubin, ko kullun ilaina raji'un. Wannan ita ce kullu almunqati'atu anil idafa. Kullu, alkullu almunqati'atu anil idafa, kullun inda ba a yi idafanta da komai ba, tana da karatunta mai zurfi. Akwai kuma kullu wacce take da idafa. Kullu nafsin, kowace rai, ko kullu shay'in halikun, ko misali. Akwai kullu mai ma'anar gaba ɗaya, ita kuma tana daidai da jami'an kenan. Jami'an. Asali bari in ƙara mana wani haske. Ita kullu lafazi ne mufradi, ma'ana plural word ne, singular ne, ɗaya ne a lafazi, amma a ma'ana jam'i ne. Me ke tabbatar da wannan? Am yaquluna nahnu jami'un muntasir, am yaquluna nahnu jami'un muntasir. Jami'un a nan tana daidai da kullu, shi yasa aka ce muntasir, ba a ce muntasiruna ba. Mun fahimta? Mu ƙara misali guda ɗaya. Wa in kullun lamma ko lama jami'un ladaina muhdarun. Kaga kullun lamma jami'un ladaina muhdar ko muhdarun, sai aka ce muhdarun. To shi yasa a wajen Larabawa, a larabcin Ƙur'ani, idan aka ce kullun, To ana nufin waɗannan ma'anonin gaba ɗaya, amma inda ake magana shi zai fayyace wa me ake nufi. Amma asali yana da kyau mu gane, in aka ce kullu, to lafazi ne da yake fa'idantar da cewa kowa ya yi wani abu, ko kowa ya siffanta da wani abu, ko kowa ya zo, ko kowa ya ji. Kullun sami'a, kullun qara'a, kullun kataba, kullun zahaba, kullun masha, kullun nama, kullun raqada, kullun qa'ada, kullun jalasa. Mun fahimta? Kowa ya yi. To shin tare suka yi? Ba tare suka yi ba. Yanzu in na ce duk ɗalibai sun zo su 70, to su 70 ɗin nan duka a lokaci ɗaya suka zo? A'a, amma dai duka sun zo. Me zai nuna cewa sun zo a lokaci ɗaya? Sai an samu jami'a. Wannan zai fassara maka sirri ko zai bayyana maka wani sirri mai muhimmanci a lokacin da ake magana akan sujadar da mala'iku suka yi ma Annabi Adam. Fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'una. Sai mala'iku suka yi sujada gaba ɗayansu. To ajma'una fa a tare. Saboda babu maimai a Ƙur'ani, bayan da za a yi kulluhum da ajma'una su zama ɗaya. Fasajadal mala'ikatu kulluhum, duk sun yi sujada. Yaushe? Ajma'una, duk a lokaci ɗaya. Mun fahimta? Ita kuma kullun ɗinnan in ta zo a Ƙur'ani, abinda zai biyo bayanta ko dai kaga an masa ifradi, ma'ana an kawo shi singular ɗaya, ko kuma a yi masa jam'i, duka ana yi. Misali, wailul li kulli affakin athim, sai Allah ya ce mene? Yasma'u, kaga mutum ɗaya ne. Yasma'u ayatin lahi tutla alaihi thumma yusirru mustakbiran ka an lam yasma'ha fabashshirhu bi'adhabin alim. Wa idha alima min ayatina shay'an ittakhadhaha huzwa. Sai Allah ya ce mene? Ulaika lahum azabun muhin. Yanzu an koma jam'i. Min wara'ihim jahannam, kaga jam'i, amma kuma duk da aka faro mufrad, mufrad, mufrad. Wannan wani karatu ne mai zaman kanshi a babin ifradi da jam'i a Ƙur'ani, da babin lamiri a Ƙur'ani. Yana da matuƙar muhimmanci ka iya gane lamirin nan a Ƙur'ani. Sai ka ga lamirai guda biyar a jere, amma kowanne daban. Sai ka samu lamiri huɗu, kowanne daban. Me za ku iya tunowa inda lamiri huɗu ya zo a jere amma kowanne daban? Na'am, ya'udu ila, misali nake ne. Ko za ka ce misalin shine kawai misalin? An ce na'am, khuduhu faghulluhu thumma al-jahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an fasluku innahu kan duk yana komawa akan mutum ɗaya ne.
مثلهم.
Na'am, bari mu ji. Na'am. Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu al-ghani wa antum fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Ba mu siyar ba. Na'am.
مثلهم كمثل الذي استوقد.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. To ai bas kai huɗu ba. Mathaluhum kamathali alladhi istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Sura ɗaya. Bari in faɗa mana. Subhanallazi asra bi abdihi Laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Kowanne lamiri daban. Subhanalladhi asra bi abdihi, sarki ya tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya yi isra'i da bawansa, abdihi. Lailan min almasjid harami, an yi isra'in ne tafiyar ta dare da daddare daga ɗakin Ka'aba zuwa Masjid al-Aqsa. Lailan min almasjid al-harami ila almasjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Yanzu lamiri sabo ne, masallacin Aqsa wanda muka yi masa, muka sanya albarka a kewaye da shi. So linuriyahu waye? Masjid al-Aqsa a abdihi, kaga wani lamiri ne da min ayatina, domin mu nuna masa abubuwan ban mamaki na mulkinmu da ikonmu. Innahu waye kuma? Huwa samiul basir. Annabi, kaga lamirai guda huɗu, kowanne daban-daban. So wannan ma ka iya fahimtar wannan zai taimake ka wajen fitar da fa'idoji. So idan mun koma kullu da take tare da mu, idan ka zo sai ka kasa ta kamar yadda muka ambata ɗin nan, kullu wacce take zuwa da idafa, kullu nafsin, kullu nafsin dha'iqatul maut, ko hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat, ko ku tuno na man kullu nafsin, ga sunan da yawa. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Na'am, a ba wannan ba, kullu nafsin, nafsin kawai. Sai ka fitar da inda kullu ta zo da idafa, amma sai ka kalli al'adar ƙur'ani yadda take yake zuwa, take zuwa da kullu nafsin, kullu da nafsin, kullu da nafsin. To duk inda abin da nake so in kai gare shi shine, duk inda ka ga kullu a ƙur'ani so da yawa ta zo da idafa, to ita ma shibhu ƙa'ida ce. Mun fahimta? Shine karatun. Kullu nafsin dha'iqatul maut ka'ida ce, amma me yasa muka kira ta shibhu ka'ida? Saboda ka'ida ce da take bance abin da ya shafi mutuwa. Mun fahimta? A sabanin ka'idojin da muke bugawa a baya, za ga ta shafi karatu, ta shafi rayuwa, ta shafi mutuwa, ta shafi kasuwanci, ta komai. To amma waɗannan ka'idoji ne, amma a wani ɓangare. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace rai za ta mutu, dole ta ɗanɗana mutuwa. Rannan ta shirya ko wace shirya ba, wannan hukunci ne na Allah tabbatacce, dole a bar duniya. Innal hayata wa in tatul a'wamuha indal mamati takunu kal ahlami. Mai hikima yake cewa rayuwa komin tsawon kwanakinta, idan mutum ya zo ya tashi barin duniya sai ya ga kamar mafarki yake. Domin ka gane cewa duk wanda ka ga ya rayu komin shekarun da ya yi a duniya, to lokacin da zai mutu da za a tambaye shi yana ganin kamar jiya jiya ko shekaran jiya ya zo duniya. Saboda haka ka yi ƙoƙari, bawan Allah, ka shuka alkhairi, ka yi ƙoƙari ka yi abin da ya kamata, ka yi abin da za ka ci gajiyar shi idan ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Irin su hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat, ranar tashi alkiyama, hunalik can kenan Allah ya ce tablu ko tatlu, kamar yadda yake kira'ar Hamza da Yaqub da Kisa'i, tatlu kullu nafsin ma aslafat, kowace rai za ta karanta abin da ta aikata, za ta gani a cikin littafin ayyukanta. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Idan mutum ya aikata aikin alkhairi ya ga alkhairi, in ya aikata sharri ya ga sharri. Kaga wannan ita ma wata aya ce mai girgiza zuciya, mai tayar da hankali, mai taimaka ma mutum ya yi abin da zai faranta masa rai idan ya koma ga Allah. Kada ya yi abin da zai sa shi cikin kunci da damuwa gobe kiyama.
Makamantan irin waɗannan, wa wufiyat kullu nafsin ma amilat thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Kaga kullu nafsin, kullu nafsin, duka ka'idoji ne ƙanana masu tasiri a rayuwa. Bayan nan a ƙur'ani sai mu ga kuma bayan kullu nafsin, to akwai wata kullu mai idafa da take zuwa da yawa, kullu shay'in, kullu shay'in, kullu shay'in, kullu shay'in. To daga cikin yanda ake bi a samu rumbun fa'idoji a ƙur'ani shine idan ka zo kullu shay'in ɗin nan sai ka tattaro su, ina kullu shay'in suka zo a ƙur'ani duka. Kana tattaro su sai ka kalli kullu shay'in kowace a wajen wani topic Allah ya ambace ta. Mun fahimta? Akan me Allah ya ambace ta? Sawa'un inna Allah ala kulli shay'in qadir ko inna Allah bi kulli shay'in alim, wallahu bi kulli shay'in qadir, wallahu kaza. Inda kullu shay'in dai take, to sai ka tattaro su ka fitar. Akwai ilimi, akwai karatu mai zurfi a cikin wannan babu. Misali, Allah subhanahu wataala yana cewa huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin, sai ya ce mene? Wa huwa bi kulli shay'in alim. Kaga kullu shay'in a nan ta zo a wani babi ne? Ta zo a babin al-asma wa sifat, amma ba shine babin nuna ƙasaita, nuna isa, nuna cewa Allah subhanahu wataala ya kaɗaita da izza da buwaya. Saboda haka wa huwa bi kulli shay'in alim, siffofin can da aka ambata sai ka alakantar da su da ilimi. Mai waɗannan siffofin ba yadda za a ce kuma bai san komai ba. Kamar yadda buwayayye ne a babin kaza, to buwayayye ne a babin ilimi. Kamar yadda shi ne na farko, to a ilimi ma gaba yake. Kamar yadda kaza shi a ilimi, sai ka fitar da wani karatu, sai ka fara tadabburi a wannan babu. Mun fahimta? يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. Ita ma sai ka nemo mata maudu'i. Wannan ana magana akan shari'a ne, da yadda Allah subhanahu wata'ala yake shiryar da wanda ya so, da yadda wasu suke ɓacewa daga hanyar gaskiya idan ba su bi tafarkin Allah. To sai Allah ya ce inna Allah ala kulli shay'in qadir. Kaga Allah yana nuna ikonsa da buwayarsa a babin shiryar da wanda ya so ta hanyar da ya so. Wadda kathirun min ahli kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq fa'fu wasfahu hatta yati Allahu bi amri inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Sai ka fitar mata da ka'ida, ka fitar mata da mawdu'i, sai ka samu fa'ida. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أن يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها وننشرها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. Kaga akan me maudu'i a nan? Ta yadda matacce. To a haka sai kai ta tattaro kana haɗa maudu'ai har sai ka fitar da maudu'ai masu yawa waɗanda suke da alaƙa da kullu shay'in a cikin ƙur'ani, kuma ya zama ka samu karatu da yawa. To ya za a yi kullu shay'in, misali in ka ɗauki kullu shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai, akan duk abin da ya so, ya za a yi ka ɗabbaka ta ta zama maka shibhu ƙa'ida ta yau da kullum? Yadda za ka yi shine ka tashi za ka nemi aure, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Kana neman riba a kasuwancinka, inna Allah ala kulli shay'in qadir, zai baka riba.
Kana neman jari, ba abin da zai gagari Allah, zai baka jari. Kana neman haihuwa, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Kana neman ilimi, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Mun fahimta? Na'am? Ya zama ka'ida ta wannan babin. Duk abin da za ka kalla sai ka ga inna Allah ala kulli shay'in qadir. Amma ka fahimci cewa ba za ka kwalliya ba za ta biya kuɗin sabulu ba a wannan babin, sai an samu abu biyu. Abu na farko, tabbas Allah mai iko ne akan komai, amma kuma sai an yi al'akhdhu bil asbab. Ba za ka zauna ka ce inna Allah ala kulli shay'in qadir kana neman jari kuma kullum kana bacci ba. Kaga sai ka yi motsi, sai ka tashi. Inna sama'a la tumtiru dhahaban wala fidda, sama ba ta ruwan zinare ko azurfa. Amma kuma Allah ya ce wa in min shay'in illa indana khaza'inu. To duka taskar a wajen Allah. So in mutum ya zauna yayi laifi kenan? Eh, yayi laifi, ba haka abin yake ba. Mun fahimta? Sannan na biyu, mu gane cewa gwargwadon yadda zuciyarka ta cika da imani, ta cika da sanin Allah, ta cika da yarda da Allah, gwargwadon yadda ikon shi zai bayyana a rayuwarka. Yanzu wani a rayuwarsa har yanzu bai taɓa ganin inna Allah ala kulli shay'in qadir. Ma'ana akwai ikon Allah da buwayar Allah muna gani, amma wani ikon da zai masa tasiri a rayuwa bai taɓa gani ba. To me matsalar? Daga zu ne, daga zukatan namu ne. Amma bayan Allah na gari, mutanen kirki, su cikin kullun suna ganin inna Allah ala kulli shay'in qadir. Saboda tsarkin zuciya, saboda kyakkyawar alaƙar zuciyarsu da mahalicci. Ka kalli Abdullahi bin Zubair lokacin da yake sallah a Ka'aba, ga kibiyoyin Hajjaj suna ratsa shi. Kaga ya ga inna Allah ala kulli shay'in qadir. Kibiyoyi suna haka, suna haka, kuma ya sallar sa Abdullahi bin Zubair. Kaga ya ga inna Allah ala kulli shay'in qadir. Daga ina abin yake? Daga waje biyu, inna Allah ala kulli shay'in qadir da kuma zuciyar wanda aka yi mawaɗin. So idan ka kyautata imani, ka kyautata alaka da Allah subhanahu wataala, sai ka ga Allah ya nuna ikonsa a cikin rayuwarka. Shi yasa bil munasaba yara waɗanda ba sa zunubai sai ka ga ikon Allah yana yawan bayyana a kansu. Me dalili? Saboda tsarkin, ba komai a tare da su, babu datti. Sai Allah ya riƙa nuna ikonsa na kare su daga duk abin da zai cutar da su, har a yi ta mamaki. Shekarun baya ina tuna akwai wata yarinya a abin nan a Cairo, Alkahira kenan, Egypt. Daga bene hawa na shida ta mulmulo, ta mulmulo, ta faɗo, kuma ba abin da ya same ta. Tana tasowa ta tashi ta ci gaba da tafiya. To in kai ne ko ni, aga sai a hankali, inda ba akwai wani waliyi ba a cikin. Ita wannan bai yarinyar, abun mamaki, kun san Misrawa ko yan Egypt da sanya igiyoyin shanya, igiya, igiya, igiya a benayensu. Sai da ta Allah sai ya kaddara duk in ta hawo ta gangaro kai hawa na ƙasa na biyar, sai wata igiya ta ɗan rage ta, ta rage mata speed, ta rage mata sauri. Sai igiya na ta gaba ta haka a haka haka har ta duro yarinya da kafanta daga hawa na shida. Tana durowa kuma ta ci gaba da hidimarta. A taƙaice a nan mu gane cewa yadda zuciyar mutum ta cika da tsarki ko kuma rayuwa ta zamana babu zunubai da yawa, to ikon Allah da mulkin Allah da kariyar Allah suna ƙara bayyana a cikin rayuwarmu. Saboda haka idan kana son kariya daga Allah, to ka tuno da inna Allah ala kulli shay'in qadir, kuma ka bi wannan hanyar. Tabbas zaka ga abun mamaki a cikin rayuwarka, zaka ga ikon Allah wanda bai da farko bai da ƙarshe.
Tunda mun ce wannan za ta iya zama ƙa'ida, saboda haka duk abin da ka hararo za ka iya kiyasin inna Allah ala kulli shay'in qadir akai, ko za ka iya auna har a babin neman gafarar Allah. Ma'ana inna Allah ala kulli shay'in qadir, mai iko ne akan komai, kar ka ɗauka wajen buwaya da izza kawai ake nufi, har a babin tausayi da rahama. Saboda haka wani ya kwantsama zunubai, ya tuno da inna Allah ala kulli shay'in qadir, ma'ana qadirun ala al-maghfira, Allah mai iko ne akan ya maka gafara, Allah mai iko ne ya maka rahama. Saboda ne kamar yadda ƙudurarsa take da girma, take sama da kowa, sama da komai, to haka rahamar ita ma take sama da rahamar kowa, in ma wani yana da rahamar kenan, in ma wani yana da rahamar kenan. Yasa ɗaya daga cikin magabata yake cewa da ɗan uwansa, yana jin Sufyanu Thauri, yake ce da Hammad bin Zaid, yake ce masa, irin ana ɗan tattaunawa akan kowa yana tuno da zunubansa na jiya da shekaran jiya, sai Sufyan a Thauri yake cewa, kai, irin abubuwan da muka yi, Allah zai mana gafara ko? Irin zancen nan na zuci, irin ka riƙa kallon me kai abin nan. To sai Hammad yake cewa, yake lallashin zuciyarsa, yake cewa insha Allah muna kan alkhairi kaza da sauransu. Sai yake cewa, wallahi law khuyyirtu baina an yuhasibani Allah subhanahu wa ta'ala wa baina an yuhasibani abawai lakhtartu an yuhasibani Allah, li'anna Allah subhanahu wa ta'ala arhamu bi min rahmati walidi bi. Yake cewa ai rahamar Allah ba ta da farko, ba ta da ƙarshe, kuma babu irinta. Da za a bani zaɓi a ce yanzu ai ga iyayenka sai maka hisabi, Allah subhanahu wataala ya maka hisabi, wa za ka zaɓa? Ce zan zaɓi Allah ya mun hisabi, saboda na san rahamar Allah da tausayinsa ko kusa ko alama ba a kwatanta ta da tausayi da rahamar da iyaye suke da shi. So kaga wannan fahimtar inna Allah ala kulli shay'in qadir kenan, fahimta mai zurfi. A ƙarshe, tunda mun magana akan inna Allah ala kulli shay'in qadir, yana da kyau mu fahimci cewa wannan matsalar na da muka ambata na cewa gwargwadon yadda kake kyautata alaƙa da Allah subhanahu wata'ala, gwargwadon kaza, gwargwadon kaza, shine yake taimakawa mutum ya samu abubuwan ban mamaki a rayuwarsa. Ya wannan tabbas ne. Abin da ke tabbatar da wannan shine a ƙur'anance sai mu ji Allah subhanahu wataala yana cewa wa ma qadarullaha haqqa qadrihi idh kaza, wa ma qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an. Saboda me? Ana so ne ka tuno da buwayar Allah da izzarsa da mulkinsa, sai ka gane cewa inna Allah ala kulli shay'in qadir. Ina fata mun gane. Duk abin da ka sa a gaba ko wani ya sa ka a gaba, wani zai cutar da kai, kana neman kariya, kana kaza, to tuno inna Allah ala kulli shay'in qadir, tare da tsarkakakkiyar zuciya, tare da sakankancewa da cewa Allah mai yi ne, tare da yarda da yaƙini cewa shine majibincin al'amarin bayi, tare da kuma bin hanyoyin da ya kamata a bi, da cikar zuciya da tumbatsewarta da imani da yarda da Allah subhanahu wataala, sai ka ga abun mamaki a cikin rayuwarka. Allah muke roƙo ya azurta mu da siffantuwa da waɗannan siffofi a cikin zukatanmu, ya bayyana waɗannan siffofi a cikin rayuwarmu na yau da kullum da al'amuranmu gaba ɗaya, ya azurta mu da siffantuwa da kyawawan siffofi, siffofin da za su ƙara mana kusanci kuma su haifar mana ko su gadar mana da samun rahamar Allah subhanahu wataala da jin kansa duniya da lahira. Saboda yanayin lokaci, bar mu da sa'aya a nan har sai Allah ya kan majalisi na gaba. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahum wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.